الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا.
طوعا أو كرها.
بسم الله Malam, zan ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
كرها طوعا أو كرها.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنكم كنتم قوما فاسقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
لن تقبل منكم.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
ورسوله ولا يأتون الصلاة إلا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
نعم.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 9 ga watan 3 shekara ta 2025. Har yanzu bayan Allah suna ta turo da gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, za ku samu taimakon Ubangiji. Na sai zuwa yanzu kwamitin marayu yara da suka sa makaranta ya kai yaro nawa? Ya zuwa yanzu akwai yara daga sanda muka fara tafsiri na zuwa yanzu, a bisa wannan sadaka da kuke bayarwa, yara da aka sa makaranta waɗanda ba da dan tallafin ku wata gida da suna gidajensu a zaune, marayu, maraya 320. Shekara 3 a jere, duk shekara sai mun ɗauki yara 100. Wannan shekarar da muka ji daɗin dambe sai muka haɗa da ƙafa, maimakon a ɗauki 100 sai kwamiti ta ɗauki 120. Shi ne ya zama yara nawa? 320. In Allah ya yarda bana ma mun gama tafsiri za mu kamface 100 ko
Insha Allah.
Mu sake makawa. Shekara ta gaba muna da rai ba mu mutu ba, In Allah ya ba mu iko mu sake kwasan wasu 100 ne, sai ka ji muna da 500 da wani abu. Sanda za su fara fitowa daga firamare su fara shiga sakandare, to nan kuma wani sabon karatu ne.
Insha Allah.
Yanzu kun ga yara da shugaba ke turawa ƙarƙashin scholarship na ofishin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tare Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Yara da ake turawa Nijar, duk shekara aka tura akalla yara 10 a jami'ar Sai, maza da mata. Daga bara sun fara graduating. Sun fara me?
Graduate.
Graduating. A kowace shekara ana kashe kuɗaɗe masu yawa da suka kai wajen miliyan 40 daga registration nasu zuwa ɗan abin da ake basu na abinci da kuɗin jarabawa da takardu. To yanzu sun fara fitowa har mun fara ɗanɗanawa. Yaran da suka fara fitowa bara, yara 10 ko 11 da suka fito, they are among the best. Suna daga yaran da suka fi kowa ƙoƙari a makarantar. Akwai waɗanda suka fita da first class, akwai waɗanda suka fita da 2:1. Yaron da ya overall best student na jami'ar gaba ɗayanta maraya ne cikin yaran da muka tura. Maraya ne daga jihar Adamawa. Na san injiniya shi ma kamar akwai yaron sa ne da ya gama. Ya result ɗinsa? Aliyu Muhammad Salis. To ga ɗaya daga cikin iyayen yara. Ɗansa da ya graduate ƙarƙashin wannan scholarship, Aliyu ɗana, ya fita da first class. Haka yaran suka rinka fita da colorful result irin wannan. Mun yi lissafi daga yanzu duk shekara za mu samu 10 zuwa 11. A shekara 10 yaro nawa za mu samu? Yaro 100 da wani abu za mu samu. Kai kana cewa suna ta wahala suna gina university ba san wa za su riƙe ba, baka da hankali. To dai mun yi planning. Wayannan yaran daga nan zuwa shekara kaɗan, to su ne wasu sun gama masters, wasu sun gama PhD. Kuma Izala ce ta ɗauki karatunsu tun daga first degree, masters da PhD nasu. Sun san daɗin a ɗauki nauyin ilimi. Wallahi ba dan albashi za su yi wa Izala aiki ba, dan Allah za su. Waɗannan su za su zo su riƙe university. Za ku yi mamakin canjin da za a samu a ƙasa. Kai kana nan ka buɗe baki, to suna da yawa ka, amma ba su da tsari. Sauna kira mana sha sha sha. Wayan kaga sakarai. Kai ka kalli ido naka ce mu ba da tsari. Ko ka kalli ido ana rama nan. Balle ka kalli idon shugaba. Ko ka kalli idon shugaban kwamitin masallaci. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ku yi ta yi wa addini hidima, ku yi ta yi don Allah. Masu surutu ba su ta kayan su. Dama su ba abin da suke tsina wa addinin, surutu kare suka iya. Ku ba su su ta yi, ko kuma ku yi ta producing results. Ku yi ta producing results. Ba wai a wannan jami'a ne kadai muke da ɗalibai da suke karatu ba. Jami'ar Sudan da ta rikice, sai da muka shiga matsala saboda yadda za mu sake ɗalibanmu da ke karatu a wurin, ya za mu dawo da su nan Najeriya, mu sake fix ɗinsu a wasu jami'o'i. Ko kwanaki can mun samu scholarship na yara biyu za su yi karatu a London. Ɗaya namiji zai karanta nursing, ɗaya mace za ta karanta midwifery. Muka zo aka zauna, ga 'ya'yanmu da duk sun cika ƙa'ida. Shugaba ce ba za a ɗauki kowa ba sai maraya, wanda marayan kuma babansa ya yi wa addini hidima, amma ya mutu yana kabari. To abinda ƙungiya za ta saka masa, ta ɗauko ɗansa ta tura shi ya je karatu mai tsada, ya zo ya riƙe gidan ya amfana da al'umma.
Irin wayannan yaran suna nan. Idan ka je Turkey, akwai waɗanda za ka samu. Idan ka je abin nan Malaysia, akwai waɗanda za ka samu. Yanzu ma akwai university da muka yi MOU da ita a Malaysia. Duk shekara za ta ba mu scholarship na yara 10. Mu za mu ɗauki nauyin ticket ɗinsu na jirgi da visa da wasu ƙananan abubuwa. Daga nan jami'a za ta ɗauki sauran. Mai lissafi, kowane yaro za mu kashe masa naira miliyan 4.5. Naira nawa? Miliyan 4.5 abinda za mu kashe wa yaro. Amma daga nan mun gama namu. Ita university ita za ta ba shi wurin kwana. Sannan school fees da ake biya naira miliyan 8 kowace shekara, jami'a ce za ta biya masa har ya gama shekarun da zai iya gama makarantar gaba ɗaya. Duk shekara sai ta biya masa miliyan 8. Bayan wannan kuma duk wata jami'a za ta ba shi dala Amurka dala 100 wanda zai ci abinci. Wannan duka jami'a ta ɗauka. Mu abin da muke buƙata, yara guda 10 mu kashe musu miliyan 45 su tafi su dawo mana graduates gaba ɗayansu. Wannan ci gaba ne ko ba ci gaba ne? Ci gaba ne. Bisa wannan muka tashi da shugaba muka tafi har Malaysia, muka je Kuala Lumpur. Nan ma muka sake zuwa wata jami'a. Ita kuma jami'a ce da ke karantar da ilimin tattalin arzikin musulunci. Wani abin da ya bamu sha'awa, wanda ke lura da wannan sashen, inda anan ne ake karanta abin da ake ya shafi Islamic banking system da abin da ya shafi attakaful, insurance na musulunci, da abin da ya shafi sukuk da sauran ilimin na tattalin arzikin musulunci masu zurfi, wanda ƙasashen Turawa ma yanzu sun dawo suna ara suna ɗanawa. Yaro ne matashi, associate professor, kuma ɗan wannan ƙungiyar ne, shi yake riƙe da wannan sashi. Ya ce idan abubuwa suka take off, shugaba, a shirye nake duk jin daɗi da kuɗaɗen da ake biya na a nan Malaysia in yi resigning in bar wannan in taho in hidimtawa sunna ƙarƙashin ƙungiyar Izala. Yanzu haka bana akwai yaron mu har yanzu shi ma da ya kammala ilimin tattalin arziki, wanda gwamnatin tarayya ma tana neman idan su bata san inda za ta samu su ba. Mu Allah ya ba mu su kyauta, ya gama PhD, kuma PhD ya fita da first class. Yanzu haka muna maganar yadda za a iya dawo nan Najeriya, mu ga ya za mu zo mu tsara tsari na wakafi da sauran abubuwa masu kama da wannan, wanda da su ne idan ka je ƙasashen irin Malaysia, Indonesia, za ka samu university ɗalibi sama da 30,000, amma ba mai biyan ko kobo. Makaranta ke ba su wurin kwana, ta ciyar da su, ta shayar da su, ta ɗauki ɗawainiyar komai da komai nasu ta hanyar waƙafi. Sai dai in sun kammala su je su yi aikace-aikace inda su kuma za su riƙe al'umma. Yaya suke yi? Ta hanyar auƙaf ne. Muna da matasan da yanzu duka sun karanto wannan tsare-tsare da za su zo in Allah maɗaukin sarki ya yarda daga nan zuwa wani lokaci za ku sha mamaki. Wallahi sai ya kai ga idan musulunci ya magana ba mai sake daga baki ya magana. Sai an kai matsayin da ba mai iya daga sunna yatsa ya nuna wa sunna, babu shi. Kun san dalili? Saboda shi kansa da iyalansa sunna ce ta taimake su. Dan ita sunna ba wai yan sunna kaɗai take rikewa ba, har dan bid'a sai ta zame masa rufin asiri. Bari mu ci gaba da tafiya dai dan Allah madaukin sarki. Saboda haka wannan aikin da kuke na taimakon marayu, ku yi ta yi ku jira sakamakon ku a wajen Allah. Ku yi ta yi ku ga sakamakon da Allah zai ba ku. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Badamasi Maina ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 115,000. Allah ka saka wa Badamasi Maina da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Sani Ibrahim Doguwa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka masa albarka, ka dukiyarsa albarka. Shehu Mamuda ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka, ka zuriyarsa albarka. Hamisu Sabo da Niger Light Mining Industries Limited, wannan kamfanin ya saba aiko marayu da gudunmuwa, dan har na gane sunan. Allah kai wannan kamfani albarka. Da Aisha Abubakar da Umar Barambu Abdulsalam da Umar Shehu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 250,000.
Ya Allah, wa'annan bayi naka duka kwashe su ka sa aljanna firdausi, ka azurta su da shan ruwan alkawsara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu baki ɗaya. Wasu mutane guda uku, Allah ka san su, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000 40, naira 120,000. Sai ga wasu su ma su uku, Allah ka san su, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000 30,000, naira 90,000. Sai ga wasu mutane su 10, ya Allah su ma ka san su, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10, naira 100,000. Ya Allah, wa'annan bayi da muka lissafa gaba ɗayan su, Allah ka sa su aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Ka buɗe musu kofofin arzikinka a nan duniya, ka toshe musu kofofin talauci, ka sa su cika da kalmar shahada, ka sa kabarin su ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Wasu bayan Allah da masu naira 500 da naira 1,000 zuwa naira 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 253,000. Allah ka musu albarka, ka yi duke su albarka. Allah ka yi zuri'a su albarka. Idan magabatan suna da rai, Allah ya gafarta musu. In sun riga mu, Allah ka rube su da rahama. Mutanen masallaci sun aiko naira 33,205. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara yi wa dukiyar su albarka. Jagaban matan Zazzau.
Yawa, Hajiya Maryam.
Jagaban Matan Zazzau.
matan Zazzau.
Kuma Farfesa Maryam Aliyu Abdullahi. Duk shekara sai ta aiko da gudunmuwar marayu a wannan majalis. Bana ma wannan baiwar Allah ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ta aiko marayu masara buhu 2, gero buhu 2, kuɗi naira 200,000, biyu biyu 200.
Alhamdulillah.
Farfesa, Allah ya miki albarka, Allah ya dukiyar ki albarka. Allah ya sa ki ta jan matan Zazzau gaba, ai ta yin gaba. Allah ya ƙara ilimi Farfesa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Abinda aka haɗa wa marayu 200,000 da jagaban matan Zazzau ta aiko, ba cek ta turo ba, kashadan ba cakadan ba. Abinda aka tara wa marayu ya gudunmuwa naira 1,361,205. Allahu akbar.
Allahu akbar.
1,361,205. Allah ya ƙara albarka. Akawun number na marayu 0004553753, 000 455 3753, banki Jaiz. Daga cikin yan uwa da suka kawo ziyara wannan majalisi akwai Honorable Muktar Muhammad Marobiya, Honorable Commissioner na Planning and Budget Commission na jihar Kaduna. Honorable Commissioner, muna masa maraba da zuwa. Honorable Commissioner. Na'am, akwai Dr. Ibrahim Barga, Dr. Ibrahim Garga. Ka san muna da wani alarama ne Burga, shi yake ɗauke mana hankali. Dr. Ibrahim Garga daga ofishin rukunin kamfanonin Dangote da yake Lagos. Ina dokta? Dokta, Allah ya kara albarka. Akwai Honorable Shamsu Faruk Kargo, former chairman kuma SA to the Governor, Kebbi State. Na'am, Allah ya kara albarka.
Amin.
Alarama, ina muka kwana?
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an fi ku ce da dukiyarku, in kun ga dama ku ciyar ɗau'an, ranku yana so, in kun ga dama ku ciyar karhan, bisa tilas. Waɗannan munafukai a baki sun bayyana musulunci, sun ɓoye kafirci a cikin zuciya, suna yi wa musulunci zagon ƙasa. In kun ga dama ku bayar a bayyane, in kun ga dama ku bayar kuna so ko kuna ƙi, Allah ce la yutaqabbala minkum, har abada Allah ba zai karɓa daga gare ku ba. Lalle munafurci bala'i. Ashe munafurci kafirci, domin bakin ne ya bayyana mai musulunci, amma zuciyar ta ɓoye mai, ta ɓoye kafirci. Shi kuma Allah bakin ku yake kallo ko zuciyar ku?
Zuciya.
Zuciya yake kallo.
To shi yasa Allah ya musu wannan hukunci.
Na'am.
Allah ya ce lan yutaqabbala minkum, ba za a taɓa karɓa daga gare ku ba, ji Allah. Innakum, lalle ku, kuntum qauman fasiqina, kun zama mutane fasikai. Menene fasikai? Ai alkarijina an da'atillah, waɗanda suka fita daga yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Dama shine ma'anar fasikanci. Kamin zuwa musulunci kalmar fasikanci ba a cika yin amfani da ita a cikin Larabawa ba. Shi yasa an ka bibiyi waƙe-waƙen Larabawa ba za ka kalmar fasiki ta fito da yawa a ciki ba. In ma akwai ba yawa, kaɗan ne ƙwarai da gaske. Yana cikin istilahat da sai bayan zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo da Qur'ani, Qur'ani ya zo da su. Daga nan ne kalmar ta ne kalmar ta shahara. Shi Qur'ani yayi amfani da su nan ya ce innakum kuntum Qauman Fasiqina.
Qauman fasiqin. Fasiqin.
Wani wurin yayi amfani da masdar na kalmar walakin Allah habbaba ilaykum al-iman.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Wa karaha ilaykum al-kufra, sai ce me?
والفسوق.
Wal fusuq. Mun ga wannan masdar da kalma aka yi amfani da ita. Yayi amfani da fi'ilinta mazi. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Na'am.
بئس للظالمين بدلا.
Illa iblis kana min al-jinni, sai aka ce me?
ففسق.
Fa fasaqa. Wannan ne da fi'ili ne. Idan gurin ta zo da fi'ili mazi, wani gurin ta zo a matsayin abin da ismul fa'il. Afaman kana mu'minan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Nan ta zo da fasika.
Na'am.
Wani wurin ta zo a kabaru inna innal munafiqina.
إن المنافقين هم الفاسقون.
Allahu akbar. Nan al-fasiquna ko nan kuntum ta zo a matsayin kabaru kana. Ta zo fasikina, can ta zo fasiquna. Saboda haka idan kana karanta Alqur'ani mai girma, zaka ga kalmar Qur'ani yayi amfani da ita da yawa, alhali kamin saukan Qur'ani Larabawa ba su saba yin amfani da kalmar ba.
Na'am.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce innakum kuntum qauman fasiqina. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله، إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى.
Na'am.
ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Wato musulunci ba karamar ni'ima bace, ba karamar baiwa bace. Idan Allah ya ka musulmi, ka gode wa Allah. Bari ku ji. Allah ya ce wa ma mana'ahum, ba komai ya hana waɗannan munafikan ba, an tuqbala minhum nafaqatuhum, a karɓa musu ciyarwarsu. Tunda dai har sun daure sun cire sun bayar, sun ce sun ba Allah, sun ba musulunci ko?
Na'am.
Allah ya ce bai so, ba zai karɓa ba. To ba komai ya hana Allah ya karɓa ba illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi.
أنهم كفروا بالله Na'am.
Sai dai saboda sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙa'ida ce wannan ila yawmil qiyama. Duk wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa risalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wani kirki da zai yi a nan duniya Allah baya so.
sallallahu alaihi wasallam,
Allah Baya so.
baya so.
Zaka ji saboda mata basira ce, to ai wani kafirin ma yafi musulmi.
A'a. Kafiri bai taɓa fin musulmi ba.
Ƙwarai kuwa.
Shi wannan fa Allah ya fara kafircewa. Allah da ya halicce shi, ya halicce mu, yayi rana, yayi wata, yayi wannan ƙasar da muke zaune a ciki, yake kawo damuna ya kawo rani, wannan Allah ya kafircewa. Babu wani crime a bayan ƙasa da zaka yi da ya kai ka kafircewa Allah, babu shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin da duk annabawan babu annabin da Allah ya fi ƙauna kamar wannan annabi, ba annabin da Allah ke so kamar wannan annabi.
Na'am.
A duniya ba a yi mai burbushinsa ba, ba a yi mai hasken fuskarsa ba, a duniya ba a yi mai tausayinsa ba, a duniya ba a yi mai kyautarsa ba, a duniya ba a yi mai haƙurinsa ba, a duniya ba a yi mai kyautata mu'amala irinsa ba, a duniya ba a taɓa yin jarumi kamar shi ba. Duk wata siffa ta mutanen kirki a duniya Allah bai taɓa halitta wata halitta mai irin wannan kamar sa ba. Ya fi annabi Adam, duk da annabi Adam kakansa ne. Ya fi annabi Nuhu wajen Allah, duk da annabi Nuhu kakansa ne. Ya fi annabi Ibrahim, duk da annabi Ibrahim shi ma kakansa ne. Ya fi dukkan annabawan Allah, ya fi mala'ika Jibril, ya fi Mika'il, ya fi kowa. Amma wannan mutumin ya kafurce wannan annabi, ya ce bai yarda da risalar wannan annabi ba.
Wa ahsana minka lam tara qattu aini wa ajmala minka lam talid an-nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Allahu akbar. Akramakum Allah.
Malami ya ce ba aya ba ce, baiti ne. Karo da ce kai aya nan ta yi daɗi, ba aya ba ce. Wani malami ne ya faɗi baiti, amma dai baitin ma'anarsa tana da kyau ƙwarai da gaske. Yana yi wa annabi kirari. Kusa da ma malamai ne ya kamata su yi wa annabi waƙar bege, ba jahilai ba. Shi jahilin ya zo yi wa annabi waƙar bege, rudu kawai zai ta yi. Ya riƙe shirme kenan. Wanda malami ya ce wa ajmala minka wa ahsana minka Lam tara qattu aynu.
wa ahsana minka lam tara qattu ayni.
Wanda ya fi ka kyau ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ido ko ta dan adam ko ta mala'ika ko ta aljani ko ta dabba ko ta ƙwaro ko ta tsuntsu ko ma idon ta menene, ba taɓa ganin wannan ba. Ido ko ma idon menene ko idon waye, ba taɓa ganin wanda ya fi ka kyau ba ya kai annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce wa ajmala minka lam talid nisa'u.
wa
Wanda ya fi ka kyawun zati da kyawun sura, to har yanzu ba taɓa samun wata mata a duniya da ta haihu irin shi ba.
Na'am.
Ko akwai ta?
Na'am.
In akwai ta faɗe ta mace. Sai ce kulikta Mubarra'a min kulli aibi.
mubarra'an min kulli aib.
Da Allah ya tashi halitta ka, sai ya halice ka ka barranta daga kowane irin aibi. Duk wani abu da za a kira shi aibi babu shi tattare da kai. Sai malami ce kai annabi, ni ina ganin ma ka annaka qad kulikta kama ta sha'u, kaman kamin a halice ka kai ka faɗi ya kake so a halice ka, sai Allah ya halice ka haka.
Allahu akbar.
Wato ya bana wace kalma zai faɗa ta iya fito maka da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah bai duka sun ba da sha'awa ko su ba da sha'awa ba, saboda waye rubuta su? Malamin ne ya rubuta su. To yanzu ka haɗa shi da ɗan bege ne na yanzu?
Ya Muhammadu, ka kula da ni.
Eh, domin begenka suke gani kamar na haukace. Dama kai menene? In na ji sunanka nan take sai in firgice, in fita hayyaci, ban san a inda nake ba. Ɗan Amina. Za Allah ya tafi ku tsakaninku da Allah. Magana da akwai rudu a ciki ko babu? Ya ce in ji sunan annabi nan take sai mai sai ya firgice, ya fita hayyacinsa, bai san inda yake ba. Don Allah idan ka ji sunan annabi, cewa kai ka firgice ko cewa kai ka ce sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wa
Tsakaninku da Allah, wanda ya firgice bai san inda yake ba, ya ce sallallahu alaihi wasallam?
A'a, bai ce ba.
To kaga duk sharuɗan rudu da soki burutu ya kare a cikin wannan baiti.
Ƙwarai da gaske.
Me ya jawo? Ba malami ne ya yi shi ba. Ba malami ne ya yi shi ba. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yi wa annabi bege, amma malamai ne ke yi. Malamai ne Ke yi.
suke yi.
Irin su Hassan ibn Sabit. Idan an soki musulunci, an soki sunna, an soki Islam, an soki annabi, manzo Allah ya ce masa qum ruhul qudus ma'aka, tashi ka maida musu martani, mala'ika Jibrilu ma yana tare da kai. A lokacin ne Hassan zai tashi yayi baitittuka, ya kushe kafirci, ya faɗi mahasin na musulunci, ya faɗi darajar annabi da matsayinsa, ya faɗi darajar sahabbai da matsayinsa da matsayinsu, ya turbusa hancin kafirai ƙasa da harshensa da basira da Allah madaukin sarki ya bashi. To mu yanzu ba irin su Hassan da suke yi ba. Hassan ya miƙe ya ce adimna khailana in lam tarauha tusiru naqa maw'iduha alkida'u yubarina al-asinnata musgiyatin ala aktafiha aslu zima'u tazillu jiyaduna mutamattiratun yuladdimuhunna bil khumur an-nisa'u fa imma turidu anna atamarna wa kana al-fathu wa ankashafa al-gida'u wa illa fasbiru li jilali yawmin ya'izzu Allahu fihi man yasha'u fajibrilu aminu Allahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa in nafa'a al-bala'u wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru maw'iduha al-liqa'u.
Allahu akbar.
Kai bai tuka ko ba fasara ba, ka san suna da daɗi a kunne.
Ƙwarai da gaske.
Haka suke da ɗanɗano. Malamai ke yi, ba 'yan amore ba. To annabin da ke da wannan darajar aka samu mutum ya kafirce masa, bai yarda da shi ba. Shi a wajensa da annabi da ordinary common man daidai suke. Ka faɗa min laifin da za ka yi wa Allah fiye da wannan.
Gaskiya.
Ka faɗa min wani crime za ka yi committing against humanity kamar wannan. To shi yasa Allah ya ce dalilin da yasa ba za a karɓa musu duk kirkin da suka yi ba shine sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu da aka samu kafiri mai tausayi, Allah ya bashi dukiya, sai ya dubi inda talakawa ke shan wahala ba hanya ya musu titi, inda ba asibiti ya je musu asibiti, inda ba ruwa ya musu rijiyar burtsatse, inda akwai ruwan akwai asibitin ba magani ya kai magani, inda ake fama da yunwa ya kai abinci, inda ake tsananin sanyi yara na cikin wahala ya kai rigunan sanyi da bargo. Da Allah ya yi abu mai kyau ko bai abu mai kyau ba?
Ya mai kyau.
Ya yi kirki ko bai kirki ba?
Ya yi kirki.
To a wajen Allah dai Allah ba zai ba shi lada ba. Allah ba zai ba shi lada ba. Me Allah zai masa? Sai Allah ce to tunda ka yi kirki ka kyautata wa bayina, to bari kai in saka maka a duniya. Da a wannan watan zazzaɓin cizon sauro zai kama ka ka ci bala'i. To wannan kirkin da kai na yi amfani da shi na kauda maka da wannan abu ba zai same ka ba. Da a wannan watan zan dora maka larura kaza, yanzu na janye ta ba zan dora maka ba. Sanadiyar kirki naka nan bari in ƙara buɗe maka wata ƙofa, wata dala miliyan 50 ka sake samun ta. Saboda in ka je lahira kan wuta zan babbaka ka. Kuma ka yi abin kirki da nake so mutanen kirki su yi, ba zan baka haka ba, amma bari in biya ka a nan duniya. Matarka ta daɗe bata haihu ba, to bari in ba ta dama ta ɗauki ciki ka haifi ɗa dan ka ji daɗi. Na sakan ka maka, ka zo dai lahira wuta zaka wuce, jahannama zaka ci. Yadda Allah yake saka wa duk wanda bai ce la ilaha illallah ba. Za a saka masa a ina?
A duniya.
A nan duniya. Amma a lahira fa?
Babu.
Ba za a biya shi ba.
Laysa lahum fil akhirati illa an-nar.
Bari ku ga yadda abin yake. Na'am. Local government ta ɗauki ma'aikata mutum 50. Ta ce aikin su su rinka yin bayan fulawa. Ta dinka musu uniform. Ko? Suka fara aiki. Kai na ta'ala ba a ɗauke ka aiki ba. Sai kaga aikin na aka ce maka ƙarshen wata za a rinka ba da kuɗi, kuma aikin nan kai ma ka iya. Uniform ɗin su nan da yadin a kasuwa ke sayarwa, sai ka siyo ka ba tela kai ma ya dinka maka. Kai ma ka je ka samu bokiti. Tun daga farkon wata har wata ya ƙare, kullum za ka zo a yi bayan ruwa tare da kai.
Kullum. To yanzu wata ya ƙare, za a biya albashi. Kashiya ya zo da fayil, ana kiran sunaye ga boca ana biya. Sai aka yi kanka, aka ce kai fa? Ka ce Ɗanladi. Ɗanladi daga ina? Daga Ɗorayi. To Ɗanladi, ya ake ciki? Kace bayan ruwan da ni aka tun daga farkon wata har ƙarshen wata. Mun ɗauke ka aiki a nan? A kana da file a nan? A akwai sunanka a boca? A an baka offer? A kana da personal subhead number PSN? A to ya ake? Kace billahi lazi da ni ake wata ran ma yana riga su zuwa. Zan tafi ku tsakaninku da Allah. Kashiya zai biya shi?
A'a.
Me yasa ba zai biya shi ba? To shi Allah kamin ya ɗauke ka aiki sai ka ce la ilaha illallah. A ranar ka samu ofa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yanzu ka zama me? Ka zama musulmi. To a ranar ne aka baka ofa, a ranar ne aka ɗauke ka aiki, a ranar ne aka buɗe maka file, a ranar ne aka sa sunanka a boca, a ranar ne aka yi documentation, komai aka yi a ranar, saboda kai kalmar shahada. Daga ranar in kai wa Allah sallah zai biya ka. Wanda bai ce la ilaha illallah ba, ko ya shigo masallaci an yi sallah da shi zero, ba za a biya shi ba, dan shi ba ma'aikacin Allah ba ne. In ka fitar zakka a biya ka, in ka bi uwarka a biya ka, ka bi babanka a biya ka, ka kyautata wa makwabta a biya ka, ka sada zumunta a biya ka, ka ji tausayi a biya ka, kai karatun Qur'ani a biya ka, kai a biya ka, a biya ka, a biya ka, a biya ka, a biya ka. Idan baka yi wannan ba, zero, ba mai biyan ka a lahira. Allah ya adalci ko ya rashin adalci? Allah ya adalci. Shine ma manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi.
an
Sai Allah ya ce har yanzu ga wata hanyar da za ku gane wayannan munafikan da suka ɓoye kafirci a ciki, suka bayyana musulunci a baki. Duk inda suka yi za ku ga wala ya atuna salata, ba sa zuwa sallah illa hum kusala, face suna masu kasala. Masu me?
Kasala.
Daga nan ne za ka fara auna imaninka. Munafurci ya shigo ka ko bai shigo ka ba? Da wanda ake ganewa. Babu da tishu. Da wanda ake ganewa. Ya ake ganewa? Da sallah. Da asuba ana sanyi ka lullubu, ka yi wani juyi haka, kawai sai ka ji ladan ya kira sallah, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala. Sai ka ji wani ɓacin rai ya zo maka. Ni wannan ladan ne ma lokaci ma ya yi kira kuwa? To fara istighfari, munafurci ya fara shiga zuciyarka, ka fara zama munafikin Allah. Yanzu ba ma magana zuwa sallan ba ne, fara istighfari. Wallahi munafurci ya salalo maka. Da rana ana kiran sallah, sai kawai ka ji wani gajiya da wata ganda ta shigo ka, to ka fara zama dan ƙwarya-ƙwarya munafiki. Ana kiran sallah asuba, sai ka ji wani bacci mai daɗi yanzu yake zuwa maka. Dan uwa, ita istighfari ne bi zari da shedan da sharrin munafurci. Babbar hanyar da ake gane munafiki shine ta hanyar sallah, ta nan munafurci yake fara sadarwa. Wala yunfiquna, ba sa ciyarwa, illa hum karihuna, sai suna cikin bacin rai. Duk sanda ka ɗauki dukiyarka zaka ba da sadaka wa marayu, ko zaka ba da sadaka a yi da'awa, ko zaka ba talaka, ko zaka taimaki mai rauni, Ka ɗauko za ka bayar, kuma sai ka ji wani ɓacin rai a cikin zuciyarka a daidai wannan lokacin. Ɗan uwa, munafurci ya saɗaɗo maka. Munafurci ya yi me? Ya saɗaɗo maka.
Na'am. A'adana Allah.
Za ka yi mutum kyautar riga, wai sai da ka ɗauko kuma sai kake ƙara kallon rigar kana jujjuya ta, kana rigar nan fa bai wuce sau uku na sa ta ba. Ɗan uwa, munafurci ya shigo maka. Fara istighfari. Fara istighfari. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai lokacin da gyauto da yake yafawa, gyauton ya tsufa, ya ji jiki, amma shi annabi yake yafawa saboda bai samu sabo ba. Wata mata baiwar Allah da ta ga haka, ita da kanta ta je ta saƙa wa manzon Allah sabon gyauto. Ta ɗauko ta kawo ta ce, ya Rasulullah, gyautan ka ya tsufa, shi yasa na da kaina na saƙa wannan, na kawo maka ya Rasulullah dan ka saka. Manzon Allah ya cika da murna. Sahabbai suka ga fara a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karɓa, ya mata addu'a, ya mata godiya. Nan take manzon Allah ya shiga cikin gida, ya cire wannan tsohon gyautar, ya ɗauro wanne wannan sabon da aka kawo mashi. Yana ɗaurowa ya fito, sahabbai suka zagaye shi, ya Rasulullah, ai ko ya ma kyau, ya Rasulullah, ai ya karɓe ka. Wani sahabi yana lallabawa sai ya ce, ya Rasulullah, ba ni shi. Annabi ya ce, baka me zan baka? Ya ce, wannan gyautar. Wannan kake so ko tsohon? Ya ce, a wannan sabon nake so. Ya ce, to jira ina zuwa. Sai ya shiga cikin gida, sai ya cire sabon, ya sake ɗaura tsohon, ya linke sabon, ya kawo, ya ce, to gashi na baka. Ha, Allah ya kai mu ranar Idi, liman zai je masallaci sallar Idi, ya samu ya dinga sabuwar rigar sai yana sabawa. Ka tare shi ka ce, da Allah liman, wannan rigar nake so ka bani. Ya ce, dan Asabe, ashe da ake ji ce kana shan ƙwaya da gaske ne? So amma ku ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan annabi ya bashi ya shiga cikin gida, sahabbai suka yi ca akan wannan mutum, suka ce baka kyauta ba. Baiwar Allah na fa saboda ta ga manzon Allah kyautar sa ya tsufa, da kanta ta je ta saka ta kawo mishi. Ka ce baka tsohon mana in buƙata kake da ita, sai ka ce baka sabon. Kuma ka san mutumin nan ba taɓa roƙon shi wani abu bai ba da ba, ba shi bai taɓa cewa la ba, a roƙe shi akwai ya ce babu, bai taɓa ba. In dai ka samu babu ya ce jira,
Gaskiya.
In Allah ya kawo a baka. Ya saka aikata haka? Wannan sahabi ya ce duk ku yi haƙuri. Ya za ka ce mai haƙuri? Kafi annabi son ɗaura sabon gyauto ne? Ya ce wallahi ba na ce annabi ya bi wannan gyauto don ɗaura ba ne. Na ga gyautar sabo, gyautar nan bai taɓa taɓa komai ba sai jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na roƙi annabi ya bani in je in aje, in rubuta wasiya, in na mutu abin likafani da shi. Ni na san da wannan gyauto da ya lulluɓe manzon Allah aka lulluɓe ni da shi na je gaban Allah, Allah ba zai ce in je wuta ba. Mutumin nan kamar fa shi ma da yadda dabara dabara sa. Shi ma kamar dai akwai hikima hikima sa a ciki. Wannan shine annabi mu, annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk sanda za ka yi alheri sai ka ji zuciyarka wani abu ya ɗarsu a daidai lokacin, to munafurci ne ya saɗaɗo maka. Duk sanda aka kira sallah ka ji ranka ya ɓaci, munafurci ya saɗaɗo maka. Abdullahi ɗan Umar ya taɓa yin magana mai ban tsoro. Magana tana da tada hankali. Wallahi duk sanda na karanta magana sai hankali na tashi. Wace magana ce wannan? Yace man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi salawat haythu yunada bihinna. Yace duk wanda yake so ya haɗu da Allah ranar tashin alkiyama yana musulmi, ba fa yana mu'mini ba, yana me?
Musulmi.
Yana musulmi.
Kana so ka gamu da Allah a lahira kana musulmi? Abdullahi dan Umar, ba Abdullahi dan Umar ba, Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to ka kiyaye waɗannan salloli a inda aka kira su. A ina ake kiran sallah? A ɗakin matarka? Ba ku an samu. A ina ake kira? A cikin ofishin permanent secretary? A ina ake kiran sallah? In dai kana so ka gamu da Allah kana musulmi ranar tashin alƙiyama. Abin da yasa wannan magana take da tada hankali, shin rashin zuwa sallar jami'i ridda ne kenan? Da za a ce ina so in haɗu da Allah ina musulmi in kiyaye sallah a masallaci. Ga kuma Abdullahi dan Mas'ud yana cikin wanda suka fi kowa sanin Alƙur'ani mai girma a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai qira'a ta Qur'ani ma manzo Allah ce man arada an yaqra alqur'ana gabban tariyan kama unzila falyaqra bi qira'ati Ibnu Ummi Abdi. Duk mai son ya karanta Alqur'ani mai girma a ɗanye ya canza yadda aka saukar da shi kafin iska ta busa ma ya bushe, to ya karanta da karatun Abdullahi dan Mas'ud.
Na'am.
Saboda ƙwarewarsa a wajen karatun Qur'ani mai girma. Masanin Qur'ani ne wannan shi ya magana. Wannan yasa malamai suka ta bincike me yasa zai yi wannan babbar magana. Sai suka gano ashe idan kiyama ta tsaya, ko da ka gama rayuwar kana musulmi amma baka zuwa ana sallar jami'i da kai, to cikin kafirai zaka tashi ranar tashin alkiyama ba cikin musulmi ba. Kai kafiri ne ba kafiri ne da kai ba, amma cikin zuwa zaka tashi? Cikin kafirai za su tashi. A ina ya samo wannan? A Qur'ani mai girma da Allah ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Aha.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Me ya jawo musu?
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Allah ya ce yawma yukshafu an saqin, ranar da za a kwaranye kwabi. Menene kwaranye kwabi? Za a sandarar da jikinsu. Yadda kuka ga wannan fila da ke cikin masallaci, wannan fila tana yin ruku, tana iya sujada, ya take tsaye ƙiƙam. To haka za a sandarar da bayansu suna tsaye ƙiƙam ranar tashin alkiyama ke. A yaushe ne za a sandarar da bayansu? Sai mun hallara gaba ɗaya a gaban Allah, musulmanmu da arnanmu. Sai Allah ya kalle mu gaba ɗaya ya ce ku faɗi ku yi mun sujada. A lokacin duk mai imani zai faɗi wa Allah mai sujada. To amma ga wasu su ba kafirai ba ne, musulmai ne, amma sun yi su yi sujadar, bayan su ya kame kaman kago ya sandare ya ƙi lankwasu, balle su yi sun kuwa su yi wa Allah sujada. Ga sunan charko-charko tare da arna. Wai sarkin Fulanin Barikin Ladi, an san Barikin Ladi a cikin jihar Filato. To wancan karan sanda aka yi siyasa su NPN, UPN, GNPP ko NPP, PRP. To kai sarkin Fulani kana jam'iyyar NPN aka yi rikici da kai, kai zuciya ka fita, sai kuma jam'iyyar NPP. Jam'iyyar suwa ce jam'iyyar NPP? Jam'iyyar Zik, jam'iyyar a ba GNPP ba. GNPP ta ce ta so Zaid Ibrahim, NPP ta Zik, jam'iyyar Inyamurai kenan. Sai ka koma ci. Aka yi gagarumin taro domin a karɓe ka. Inyamurai kuma suka cika Barikin Ladi. Ko ina ka duba mutum da ya hularsa da ya gasa hannu yana ɗan kaɗawa. Aka ce to sarkin Fulani ka hau kai jawabi. Sarkin Fulani ya hau drum. Ya ce NPP, aka ansa, ya maimaita aka ansa ansa uku. Ya ce to jama'a yau kuma haka Allah ya so.
Ga mu sharko-sharko cikin jam'iyyar arna.
A bacci suke ba.
Wai ga su sharko-sharko cikin jam'iyyar arna. Aka ce kai a sauko da sarki Fulani, a wannan ya ba ku jam'iyyar gaba ɗaya kenan, ya warga zata.
Ya mutu.
To su ma waɗannan gasu suna so su yi wa Allah sujada, amma bayan su ya sandare, su ma sun yi tsaye tare da wa? Tare da kafirai da ba sa yi wa Allah sujada. Allah ya ce khashi'atan absaruhum, da ka kalli fuskar su ka san suna cikin bakin ciki, suna cikin wulakanci. Tarhaquhum zilla, kaskanci ya lulluɓe su.
Na'am.
Kama an tambayi Allah, ya Allah, me ya jawo ka musu wannan hukunci? Ka ba su tsaye tare da kafirai, ka hada su su sujada tare da musulmai. Sai Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujud. Sanda suke da rai suna duniya, suna ji ladan yana hayya ala sala, shine wa qad kanu yud'auna ila sujud.
Na'am.
Suna jin ladan yana hayya ala sala, hayya ala fala, ku taho zuwa ga sallah, ku taho zuwa ga babban rabo. Wa hum salimuna. Allah ya ce lafiyar su kalau, ba su da kowace irin larura, amma suka ƙi su ansa kiran ladan su taho masallaci su yi wa Allah sujada. Shi yasa yau ni kuma na hana su ikon sujada, na bar su a tsaye ƙiƙam tare da arna a gaban duniya.
Allahu akbar.
Ashe sallar jami'i babbar magana ce. Shi yasa aka ce wala ya'tuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun.
illa wa hum
Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa innahunna min sunanil huda wa inna Allaha shar'a li nabiyyikum sunanal huda wa innakum law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakallif fi baiti lataraktum sunnata nabiyyikum wa law taraktum sunnata nabiyyikum la dhalaltum. Laqad ra'aytuna fi zamanin nabiy sallallahu alaihi wasallam ma yatakallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Laqad ra'aytuna fi zamanin nabiy sallallahu alaihi wasallam yu'ta bir-rajul yuhada bayna ar-rajulayn hatta yuqafa fi as-saff. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sallar jami'in nan suna daga sunnoni na shari'a da Allah ya shar'anta wa annabinku. Idan kuka bar su, kun bar shari'ar da annabinku ya zo da ita. Allah ka ba mu ikon tsare wannan shari'a da annabi ya zo da ita.
Amin.
Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu san wanda ke sallah a gida baya zuwa masallaci ba sai munafiki da munafurcin sa ya shahara.
Na'am.
Munafiki da munafurcin sa ya zama kowa ya san munafiki ne wannan, to shine kadai za a yi sallah a masallaci mun gaishe ba.
Na'am.
Yace kai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum bai da lafiya amma ba zai je sallah a gida ba. Haka za a kamo mutum, wani na riƙe da kafadarsa ta dama, wani na riƙe da kafadarsa ta hagu, kafafunsa na jan ƙasa, haka za a kawo shi masallaci yana lallabawa har sai an tsaye da shi cikin sahu an yi sallar jami'i tare da shi.
Na'am.
Amir ibn Abdullah da ya rashin lafiyarsa daga kanta ya mutu. Rashin lafiya ta yi tsanani har ya suma, can ya farfado, aka ga hawaye a idanunsa, aka ce ya kai Amir ibn Abdullah, ba irin ka ne zai tsoron tafiya lahira ba.
Na'am.
Ka tuna silsilar da ka fito, Amir ibn Abdullahi, wane ne baban naka? Abdullahi ibn Zubair. Wane ne kakan naka? Az-Zubair ibn Awwam, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna.
Na'am.
Wace ce goggonka? Aisha radiyallahu anha. Waye mijin goggonka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wane ne kakanka da wajen wa? Sayyidina Abubakar. Wane ne tsatso ne mai tsarki wannan? To ba tsatsan kawai ba, a zamanin Amir ibn Abdullah duk duniya ba a san matashi mai bautar Allah kamar shi ba. Yana iya yin shekara guda yana azumi, bai sha ruwa ya ci abinci da rana ba sai kwanakin da sunna ta haramta ya azumi, kamar ranar babban sallah, kamar ranar karamar sallah.
Duk ranar da sunna bata hana ya azumi ba, shekara guda yake yana azumi. Kwana yake yi yana sallar nafila. Kai ya taɓa roƙon Allah, Allah ya cire masa bacci daga idanun sai da zai zama har ya bar duniya shi banda ibada ba abin da yake yi wa Allah. Allah bai ansa ba. Ko tafiya ake da shi, a yini ana tafiyar kafa ko a doki ko a raƙumi, in dare aka kwanta shi kuma zai kwana yana sallah. Ba a san mai ibada irin Amir ibn Abdullah ba. Ya kaman kai kuma kana karya da tafiya lahira. Ya kalle su ya ce wallahi inni la abki hazanan ala dunya wala jaza'an min al-maut. Wallahi ba ina kuka ba ne saboda ina bakin cikin zamban duniya, ko ina kuka saboda ina karaya, ina jin tsoron zuwa lahira. Yace ba shi yasa ni kuka ba. Duniya ba aje komai a ciki ba, ban da buƙatar ta. Lahira kuma wajen babban masoyi na zan je, shine Ubangiji na. Mutuwar nan sai na yi ta kamin haɗu da wanda nafi kowa ƙauna, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka ce to me yasa kake kuka? Yace walakin abki li duli safari wa qillati zad. Ina kuka ne ga doguwar tafiya a gaba na, guzurin da na yi dan kaɗan. Yace laqad amsaitu baina su'udin wa hubutin, imma musirun ila aljanna wa imma musirun ila an-nar, fala adri amusirun ila aljannati fa uhanniha am ila an-nar fa u'aziha. Yace ga doguwar tafiya na samu kaina a ciki, ko zuwa wuta ko zuwa aljanna, ba san inda zan je ba. Dan me ba zai kuka ba? Kun san me yake faruwa? Saboda tsananin rashin lafiya, wannan maganar da ya faɗa sai ya sake suma saboda wahalar da wannan kalmomin suka bashi. Can sai sake farfarowa, yana farfarowa sai ji ladan yana hayya ala sala, hayya ala sala. Sai ya ce hammiluni, hammiluni, ku ɗauke ni, ku ɗauke ni. A ɗauke ka kai ina masallaci. A wannan halin da kake ciki, ya ce kunne na ya ji ladan ya ce hayya ala sala, wallahi ba zan yi sallah a gida ba sai an kai ni masallaci. Ya za a ɗauke shi? Babu, sai dai aka ɗauko makara aka sa shi a ciki. Aka ɗauki makara aka tafi masallaci. Aka fito da shi daga makara, a kwantar da shi ba zai iya kwanciya ba, a tsaye ba zai tsayu ba, a zaune ba zai zaunu ba, a jingine ba zai jinginu ba. Ƙarshe dai aka samu aka kwantar da shi. Sallar sai da nuni yake yin sallar. Wani abin da zai baku tausayi, an yi raka'a farko, an yi sujada ta ɗaya, a sujada ta biyu mala'ika mutuwa ya zara ransa ana sallah.
Allahu akbar.
Amir ibn Abdullah. Wanda zai gwada muku yadda magabata suka ɗauki sallah. Da aka ce wala ya'tuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihuna. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.